الشعب يوما أراد الحياة، فلا بد للحق أن ينتصر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau a wannan tasha tamu, duba da cewa mun ɗan samu canji kamar yadda muka sanar da ku zuwa cewa mun sanya mata suna Ansaru Da'awati Sunna maimakon Da'awatul Haq da muke da ita a da. Duba da wasu hujjoji da muka baku, mun canza wannan ta koma Ansaru Da'awati Sunna. Wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau yana da buƙatar ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma akwai ɗaya tashar tamu, ita ma Duniyar Mu a Yau, Duniyar Mu a Yau, insha Allah ita ma aka koma aka danna za a ga shirye-shiryenmu kai tsaye ba tare da matsala ba. Kamar yadda kuke bibiyan mu, ya ku ƴan uwa, satuttuka ko satin da ya wuce muna ta yawace-yawace wajen zuwa lakcoci, zuwa masallatai, wanda duk na san cewa kun gani, kun bibiye mu, mun turo muku kai tsaye masallatai tun daga kwana 7 da muka yi muna yi. Kullum za a ɗauko wannan karatu a turo muku shi. Rana ta farko daga Lahadi zuwa rana Asabar. Haka muka gabatar, to shi yasa muka ɗan tsaya da wasu shirye-shirye namu na wannan tasha mai albarka. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan lakcoci da muka gabatar, muna gayyato 'yan uwa wanda muke tattaunawa da su musamman akan gwagwarmaya ta rayuwa da suka yi da kuma ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsu da iliminsu. Har mukan gayyato malamai muna ba su maudu'at domin su tattauna mana. To a yau muna tare da ɗalibi wanda yake ɗalibin ilimi, ɗan uwa, wanda muka zo da shi za mu tattauna da shi a wannan tasha tamu mai albarka domin shi ma ya nuna mana, ya zaburar da 'yan uwanmu ɗalibai akan karatu da kuma sanya musu kwaɗayin wannan karatu. Wato ina gabatar da Ubada Muhammad Alhassan wanda zai yi sallama ga masu sauraro kai tsaye insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maka fatan alkhairi da barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka da kuma wannan girmamawa da aka yi da kuma kawo ziyara ta musamman. To dama burinmu shine mu gayyato abu daga wajen masu abin. Idan ba ku manta ba, mun gayyaci malamai mun ba su maudu'i. Kamar misali a ce maudu'in da ya shafi tarbiyya, mun yi wannan. Haka muka zo ɓangaren abin da ya shafi mata, muka gayyato muku malama wanda muna nan gaba za mu sake gayyato wasu malaman mata ma domin ba su maudu'in da ya shafi mata. Domin galibi abin da ya shafi mutum idan ka gayyato wanda yake cikin abun zai fi shiga cikin jikinsa kuma ya amfani da shi. To a yau ma insha Allah muka gayyato muku matashi ɗan uwanku, ɗan uwanmu, wanda zai zo ya nuna mana gwagwarmaya ta ilimi da kuma mahimmancin ilimi da wasu abubuwa da ya fa'idantu akan rayuwarsa ta ilimi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abin magana zuwa gare shi ya buɗe wannan a tattaunawa da kuma hirar da za mu yi da shi insha Allah. Na'am. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Farko dai ni sunana Ubada Muhammad Alhassan. Kuma ɗalibi ne na karatun Ƙur'ani da nake nan jihar Jos.
Na'am. Masha Allah.
To da farko dai a cikin Jos na ɓangaren Jos North. Kuma na fara karatuna ne a makaranta da ake kiranta Rauda Tahfizul Qur'an. A nan na fara yin karatuna na addini.
Na'am.
To ni dai ƙalubale dai da na fuskanta dai ɓangaren karatuna na addini, shi ka san karatu wani lokaci haka kawai ma zai ƙi shiga.
To.
Ya dinga
Wato akwai surorin da suka baka wahala kenan wajen karantawa.
Wajen karanta akwai
Wanda za ka ga kayi kayi karatun ya shiga har ka ga kamar ya fita daga ranka.
Ya fita daga raina. Akwai kuma lokacin da zaka zo kana yi lokaci ɗaya ka ji kawai abun Ya shiga.
Ya shiga.
Sai ka ji duk duniya kawai Lokacin wani daɗi kake ji kai kaɗai saboda kawai ka yi lokaci ɗaya ya shiga.
Ka ji. Eh, eh. Mm. To.
Wani lokacin da kuma aka zo ka kasa ka yi ka yi ko ka je ma ka ƙara maimaitawa an ƙara cewa ka ƙara dawowa ka maimaita.
Mm. Mm.
Wani lokaci sai ka yi kwana 3 ma kana waje ɗaya.
Duk bai yi ba. To.
Duka dai to duk dai irin wa'annan dai matsalolin.
To misali a ɓangaren musamman, to dama ɗalibi ai ka san in zai yi karatu yana farawa ne daga me? A huruf.
Huruf, eh.
Ko shi za a gina shi ya san ya zai karanta kalma kaza, ya zai haɗa kalma kaza.
Zai.
To ku ya aka yi, wani tsari aka bi koya muku wannan huruf ɗin wajen koya muku huruf har kuka iya?
Eh. Eh. Eh, mu ma dai wajen huruf ɗin dai kamar yacce dai ake amfani da shi dai, mu ma an fahimtar da mu ta huruf. Kuma huruf ɗin ma an haɗa mana da tajwidi.
Na'am. To gaba ɗaya kenan da huruf da tajwidi aka yi muku.
Yauwa, an haɗa da huruf da tajwidi sai aka haɗa mana shi waje ɗaya.
Eh.
To ta nan da nan dai Allah da taimakon Allah dai ana ɗan yi mana huruf ɗin dai, muna ɗan ɗaukan shi haka kaɗan kaɗan tun ana yi haka da wasa.
Mm. Mm.
To muka zo dai muka ɗauka.
To za ka iya tuna littafin da kuka karanta a huruf ɗin? Ko akan allo ake rubuta muku?
Eh, mu ana mana shi a allo ne.
To a ce wannan shine alifun, wannan shine ba'un, wannan shine kaza.
Yauwa, yauwa, shine za a za a zo a ce da wannan da wannan ka haɗa gashi kaza ne, yauwa.
Zai baka kaza.
To tun ana mana dai a makaranta. To haka aka zo aka ci gaba da kuma Allah ya taimake mu.
Mm. Na'am, aka iya ko? To abin da nake so a nan shine kai mana bayani. A duba da cewa wajen huruf ana shan wahala.
Eh.
Kai wacce hanya ka bi ka ga ka iya harafi, haɗa kalmomi na Larabci da iya karanta su, wane hanya ka bi bayan an muku a makaranta? Wane procedure ka bi wajen gabatar da cewa dole sai na iya wannan karatun da aka yi mun? To muna so ka ɗan ba mu wata hanyoyi domin ɗalibai masu kallon mu su ma su ji irin ko za su bi irin wannan hanyar da suka bi wajen koyon harafai. Da mu ana fama da su da yawa. Za ka ga ɗalibi kusan duk shine ginshiƙin cewa yaro in bai iya baƙi ba wahala za shi. Domin za a yi mai karatu ya haddace da ka ko gobe zai iya mantawa.
Eh. Ya manta.
To ina zai ɗauka ya kai duba ya ce bari in gyara in hadda ce ta zube ko menene. To wane irin abu ka fuskanta a wannan ɓangare?
To ni dai tajwidi ai da tajwidin dai da shi huruf ɗin.
Na'am.
Ta inda dai aka fara yi min shi tunda da ke malamar da take mana mace ce ma ta fara mana huruf.
To ka ji fa.
Eh, to amma in ta yi mana huruf ɗin akwai makarantar dare da muke zuwa bayan isha. To wannan tashi sai na tafi da littafin da ta mana da yadda na kwafa sai na tafi ma da malamin da shi.
Mm.
To shi ma in na je kamar sabuwar abu haka zai wannan idan da wani gyara zai mun shi ma zai bani assignment.
Wato sau biyu kake yi kenan.
Yauwa, sau biyu nake, ita in ta yi,
Ka yi da wannan malamar da kuma wancan.
ita in ta yi ta ba mu assignment in na je wajen shi zai mun a yacce na fahimta sai na yi assignment ɗin. Shi ma kuma yacce muka yi da shi zai bani shi ma nashi assignment ɗin ya ce in na je gida na yi.
Mm. Assignment ɗin.
To kuma cikin yarda taimakon Allah in na je gida ma in na zauna na yi na kasa, tunda mamanmu ita ma wani lokaci tana koyarwa.
To. Mm. Wato ita ma malama ce kenan, ka ga amfanin abun nan.
Yauwa, ita ma malama ce.
Ko ilimin mata.
Yauwa, to in na ɗan yi na yi na yi na kakare sai na ɗauki littafin sai na tafi ita ma wajenta. Sai ta ce mun ga yacce za ka yi, ga kaza ga kaza.
To. Mm.
To haka dai muka dinga yi dai cikin.
To kai misali, wane irin farin ciki za ka ji a ce ga yanzu mamanka ce yanzu ka zo daga makaranta baka iya karatu ba ta ce zo in maka. Wane irin farin ciki kake ji da irin alfahari a ce mamanka tana koya maka karatu, ba ka zo ka ce mama biya mun ta kama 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 ba?
Eh, a wannan gaskiya da wannan ina jin daɗin wannan.
Na'am. Mm.
Saboda da yawa akwai wasu wanda iyayensu ma in ka je wane in ka zo da assignment da mama an bani assignment za ta ce a tashi ka tafi wajen babanka ko kuma a'a ka bari wane ya dawo ya maka.
Mm. Mm.
Duk dai nuƙu-nuƙu dai haka.
To.
To amma ni cikin yardan ikon Allah dai in na tashi kawai ina zuwa kawai wani lokaci ma ita za ta kira mu ma da asuba in mun tashi asuba ta ce ba za ku koma bacci ba.
Mm. To.
Kawai ɗauko Ƙur'aninka, ɗauko kazanka, za ta biya mana.
Mm. Mm.
Hatta Ƙur'ani ma wani lokaci take biya mun.
Na'am.
Yauwa, to Ƙur'ani ma da kansa ita take mun.
Ƙur'ani da kansa kenan har karatun. To masha Allah.
Yauwa, to
To eh, ina jin ka.
shi ne dama ta mana dai haka dai take mana dai cikin ikon Allah dai har Allah ya sa muka achieving abin da muka ƙware wajen yin shi tajwidin da shi.
Mm. Ƙware shi wajen abun nan ɗin huruf ɗin da tajwidi ko?
Eh.
Duk da za mu zo nan gaba za ka rera mana karatu domin masu sauraro su ma su ji irin karatu insha Allahu ƙira'arka. Duk da muke magana cewa kun iya huruf da tajwidi, to insha Allahu za mu zo nan gaba an jima kaɗan za ka karanta mana Ƙur'ani.
Eh.
To abin da nake so kai mana bayani a nan shine, tunda makaranta ka san ita karatu yana da wahala. Ko wanda za a ce kullum za a ci.
Eh. Eh.
Da safe ko da rana da daddare duk karatu.
Da rana da yamma da daddare.
Eh, kuma a ce me ga ruwa ga zafi ga sanyi.
Eh.
irin wannan. To kai a lokacin da kake karatu, wataran ba ka taɓa jin kai karatun nan ya ishen ba, kai abun nan akwai wahala kullum sai na je. Ka san ɗalibi ko? To akwai irin wannan.
A wata rana, eh, wata rana kan gaskiya nakan tashi ma da safe na ce gaskiya ina ni ba zan je ba to da ke ka san maman tamu ita ta koyarwa take, ta riga ta san ɗalibai ta tashi dai ta dai nuna zafin ta dai za a dake mu dai.
Mm. Mm, dole sai kun je.
Dole kawai mu tashi mu je tunda in mun dawo mun tafi da safe muna dawowa kawai abinci ko cire uniform zamuyi.
Mm.
In muka cire uniform ba sa kayan gida, kawai wani uniform ɗin za mu mayar na islamiyya za mu tafi sai shida.
Na islamiyya. Mm.
Muna shigowa shida nan ma wani lokaci za mu cire ne mu saka kayan, wani lokaci kuma da kayan.
Mm.
Wani lokaci direct ma daga makarantar muke tafiya shi ta magariba.
Ok, ta magariba kenan. To.
In an yi magariba mun je wajen an ɗan yi mudarasa da mu, an ɗan yi mudarasa da mu ana isha nan ma kuma za mu shiga makaranta.
Na'am. To makarantun kala kala ne kenan.
Kala kala ne to akwai ta safe wanda school ne.
Akwai ta safiya. Mm.
To in muka taso akwai kuma islamiyya tahfiz da muke zuwa ake yi mana.
Mm. Zuwa.
To nan ma in mun tashi bayan magariba akwai mudarasa da ake a masallaci.
Akwai ta magariba. Ok, bayan ta karatun magariba akwai wani kenan.
Yauwa, to bayan an tashi daga wannan magariban ne musaffa da ake yi.
Shine irin musaffa ɗin nan da ake yi kenan? Wannan ya karanta juz'i haka, wannan ya karanta, eh, har a zagayo.
Wannan ya karanta rubu'i, wannan ya karanta, wannan ya karanta har a zagayo. To in an zo inda muka iya muma mukan shiga shi ma ya taimaka mana wajen yin karatu.
To.
In an zo irin ko ƙasa haka muma muna shiga ana yi da mu.
Mm. Mm. To ya ƙwarara muku gwiwa wajen zaman karatunku.
Yauwa. Shi ma yauwa ya taimaka mana. To idan an gama wannan an yi isha an idar da sallar isha mu ba za mu tafi gida ba amma shi babanmu zai tafi zai bar mu da ni da ƙannena muna nan a nan masallacin.
Eh. Mm. Mm. A ci gaba da karatu.
To su ma wasu yaran daga waje duk za su shishigo.
To.
To a nan ne nake tafiya da wannan huruf ɗin nawa sai a yi mun shi. Wani lokaci ma abin ma da gradually gradually aka zo shi ma yayi abin ya mai yawa. In muka gama nawa sai nake ɗan riƙe mai wasu.
Mm. Ok, ɗaliban.
Shi ma ina ɗan wasu ɗaliban yakan iya turo mun su ya ce ko wannan ɗan ƙara mai aya ɗaya aya biyu haka dai.
To. To.
Yauwa to.
Saboda jajircewa wajen karatu har aka samu cewa kai ma za ka karantar da wasu.
Yauwa, saboda jajirce zan iya bayarwa.
Eh, to kaga wannan alkhairi ne. Sannan ɓangaren wajen karatunka tunda akwai abokai na makaranta ko? Kowa da irin halinsa.
Akwai abu kowa da irin halinsa.
Kowa da irin yadda za ka yi mu'amala da shi. Kuma ita makaranta ba wai karatu kaɗai ake koyo ba a makaranta.
Hmm.
Akwai ilimi na rayuwa da ake koyo ko?
Hadda tarbiyya. Eh, da tarbiyya. Eh.
Za ka bambanta yaron da yake misali zuwa makaranta da wanda baya zuwa makaranta. Shi ilimi ka je ka yi gwagwarmaya da yara mabambanta.
Eh.
Shi kansa wannan wani ilimi ne na musamman ko? To ko za ka iya ɗan gaya mana wani ilimi da ka samu a irin mu'amalarka da mutane? Musamman ɗalibai lokacin da kuke karatu, ka fahimci wasu abubuwa wanda ba ka san su a gida ba saboda mu'amala da mutane?
Eh.
Na'am.
To gaskiya ta wajen dai karatuna dai akwai wanda muka zauna da shi haka wani lokaci in muka zo haka muna karatu tare da shi a makaranta ana kiranshi Ɗalha. Eh, shi ma ɗalibi ne ɗan uwana.
Shi ɗalibi ne ɗan uwanka? Mm.
To amma dai kamar shi ma dai ya ɗan dai koyar da ni zan ce. To amma wani lokacin mun zo muna karatu gaba ɗaya haka sai ya dinga ganin irin procedures ɗin da yake bi wajen yin karatu sai ya dinga wani lokaci ma nakan tambaye shi ya zan yi, ya zan yi kaza.
To. Mhm. Mm.
Sai ya bani, sai mu zauna ya bani shawara ya ce ga yacce za ka yi, ga yacce za ka yi wajen karatunka.
Wajen karatunka. Na'am.
Tunda wani lokaci duk inda aka ce duk inda ka kai akwai wanda ya fi ka.
Sosai ma kuwa.
To in na zo muka zauna muka sai na gani ba ma karatu nake ba kwata-kwata. Sai na ga in na ga yana yi sai na ga gaba ɗaya ni ba ma karatu nake yi ba.
A kansa. Mm-mm.
Shi dai duk wani karatu dai sai na ga gaba ɗaya ba ma yi nake ba, ni wasa nake yi. To shi ne sai na tambaye sa ya zan yi kaza, ya zan yi kaza.
Mm. Mm. Kuma duk su.
Zai ce mun ga yacce za ka bi, ga yacce za ka bi. To cikin ikon Allah sai na bi na sami abubuwa
Wato ikon Allah sai ka ga ka samu abubuwa. Wato ka samu wani taimako da abun nan ta wajen abokai ma kenan wajen karatu.
ta wajen, ta wajen abokai wajen karatu.
Ka yi amfani da cewa waye ya fi hazaƙa da ƙoƙari a cikin ɗaliban sai ka maƙale masa.
Wa sai na maƙale masa.
Ka riƙa bibiyarsa domin ka amfana da abin da yake tare da shi.
Eh.
Dama kamar yadda ka faɗa a cikin mutane kala kala ne ko?
Wannan haka ne. Eh.
Tunda an kasa ƙwaƙwalwar mutane wani da an sharp shooter ne ko?
Eh, da kala.
Da an yi abun da zai ɗauke shi.
Eh, wanda an yi zai ɗauka. Wani kuma ya ɗan maimaita sau biyu.
Wani kuma sai an yi maimaita sau ɗaya sau biyu. Wani kuma sai an yi tayi sosai ko?
Eh.
Sai ya ta abun nan. To mutum ka ga ashe wanda suke da ƙoƙari yana da kyau idan kai ɗalibi mai hikima ne kenan wanda ka ga ya fi ƙoƙari shi za ka maƙale wa kai abota da shi a makaranta.
Eh. Shi za ka maƙale wa kai abota da shi. Eh.
Ba ɗan shiririta ba ko? Wannan ɗan shiririta ne wasa ya sa kawai.
Eh, wanda shi wasa kawai. Wasa, eh.
To ka ga in ka bi shi kai ma za ka zama shi.
Eh.
Ko?
Duk da dai da farko dai mun ɗan fara biye ma ɗan masu wasan. To daga ƙarshe da muka fahimci hakan kawai shine muka dawo sai muka yauwa sai muka maƙale wanda su kuma suke da karatun.
Mm, wato da hankali ya ɗan fara zuwa. Da karatun.
Yauwa, to sai muke maƙale musu wani lokaci.
Wato ko kai ma ka ɗan taɓa laɓewa ne a gefe in an tura ka makaranta? Eh? In an tura ka ɗan laɓe a bayan bango? Eh? Sai ka tabbatar da cewa lokaci ya yi ko sai ka koma.
Wannan ma lokaci ya an tashi sai ka dawo sai a ce an ɗan taɓa.
An ɗan taɓa wannan? Eh?
Eh, an ɗan taɓa amma ba wai sosai ba ne.
An daɗe ana yi ko ba a daɗe ana yi ba?
A'a, ba a daɗe ana yi ba.
Ai dama ka san wato ball kenan.
Saboda ball ne ma wani lokaci an ɗan tafi. Eh to.
Sai a ce ana so a tafi wasa ko?
Ƙwarai. Ana wasa da yamma.
Musamman da yamma. Eh, ana ɗalibi za ka ga yana son a je wannan kuma an ce ita islamiyya ƙarfe 3 ne zuwa 5 ko 6.
Yamma. Ƙarfe 3 zuwa 5 zuwa 6 ba ball.
To ka ga ba bal kenan. Sai dai weekend wannan kan me yake da suna lokacin da ba a eh ko weekend ko kuma Alhamis da Juma'a ko?
Weekend Asabar da Lahadi tunda da safe ake zuwa. To amma kuma mu Asabar da Lahadin ma ko mun dawo da yamman still ƙarfe 4 akwai halƙa da muke shiga.
Ok, Asabar da Lahadi.
Asabar da Lahadi akwai halƙa da muke shiga.
Ita wacce halƙar da ake karanta Ƙur'ani.
A ita a cikin makarantar ne da muke zuwa ita ma. Ita ma uniform ɗinta daban ne.
Na'am.
Halƙa ce ita Asabar da Lahadi kawai da ƙarfe 4 zuwa 6.
Eh. Mm.
Eh, Malam Umar shi yake mana shi.
To masha Allah. Eh to sannan abin da ya shafi misali malamai, za ka iya gaya mana a cikin karatun da kuka yi tun daga firamare har sakandare, akwai wani malami da ya taɓa maka wani abu da ba ka taɓa manta da shi ba, ko dai na alkhairi ko kuma akasin haka.
Eh,
Wanda za ka iya ba da misali domin ya zamto kamar izina ga sauran ɗalibai cewa shi ilimi fa sai ka fuskanci abubuwa wanda yake mai kyau ko mara kyau.
Mara kyau.
Na'am.
Haka ne. To akwai dai malamai dai wanda dai malaman dai ai ba mu taɓa mantawa da su ba, amma dai akwai wanda dai suka yi mana abin da ba za mu taɓa yauwa gudunmawar da suka ba mu wanda ba mu taɓa mantawa da shi ba.
Eh, gudunmawar da suka ba ku. Mm. Mm.
Yauwa, kamar Malam Shehu.
Mm.
Malam Shehu gaskiya ya shajja'a ni musamman ma wajen huruf.
To.
Ya shajja'a ni, ya sa mun abun tun bana son shi. Ya saka mun abun ya shige ni haka yacce dai ya kamata ya saka mun.
Mm. Mm.
To gaskiya ya saka mun musamman ma ta wajen karatun Ƙur'anin ma nan ma duk dai ya taimaka.
To.
Shi ma ya taimaka gaskiya. Sannan akwai Malam Yusuf.
Eh. Mm.
Dan yanzu haka ma shi ma yana Misira.
To, masha Allah.
Yauwa, to shi ma ya taimaka mana gaskiya.
Wato eh, ina jin ka. Mm.
Dan shi har hadisi ma wani lokaci yakan yi mana. Har gida shi yake ma zuwa ya mana karatun da ɗan uwan mu ne.
Mm.
Yana zuwa har gida. Wani lokaci har 10 yana kaiwa a gida kawai saboda ya ga mun benefiting.
Kun yi wannan.
To mu mun zata duk takura mana yake.
To.
Sai da ƙarshe da ya zo ya tafi muka daina ganinsa.
Mm. Mm.
Karatun ba mai mana wannan lokacin.
Mm.
Sai dai bacci kawai wannan lokacin.
Mm.
To sai muka zo muka fara irin da na sani haka dama mutum ya tsaya yayi da.
Mm. Kun ribaci wancan lokacin.
Yauwa, to amma dai shi ma ya taimaka mana tun ana halƙar shi yake take ya sa mana kwaɗayin abun a cikin zuciyarmu.
Ya sa muku kwaɗayin abun a cikin zuciyarku. To, ikon Allah.
Shi ma gaskiya ya taimaka mana gaskiya sosai. Shi ma ba mu taɓa mantawa da shi ba gaskiya.
Na'am, masha Allah. Eh, na'am. To a yanzu abin da ya kamata ka ba wa ɗalibai shawara, wace hanya ya kamata su bi musamman wajen neman iliminsu da kuma karatu. Kuma wanne irin alkhairi ka samu a ɓangaren ilimi da kuma wasu abubuwa wayewa da ka samu a ɓangaren ilimi da kai. Wanda misali da lokacin da baka yi shi ba, baka san wannan abu, baka samu wannan abubuwan ba.
Eh,
Na'am.
eh, kamar dai lokacin dai da bana karatun gaskiya, lokacin dai da na shiga karatu dai, lokacin dai da nake karatun, lokacin da na natsu nake karatun sosai, gaskiya na ɗan waye haka sosai dai haka kamar inda kamar dai a misali dai da yanayin dressing ɗina wani lokaci nakan saka irin dai kawai wando da irin dai riga haka dai na kawai in na tafi wajen karatun.
Mm. Mm. Mm.
Amma da na shiga sai na fahimci ai in za ka zo wurin karatu ana so ka natsu ne ka taho ka yi shigarka ta kamala ka fito.
Ka yi shiga mai kyau. To, wato kai ma da ɗan wizi ne kenan.
Nan ma wannan wani yauwa to da dai mukan yi wannan, to amma da muka je sai na fahimci ba wai wannan ba ko za ka sa ƙananan ma ka nemi masu ɗan wannan, yauwa, wanda za su sake ka yauwa ka shiga.
Ko? To, abun nan isasshu masu abun nan masu kamala.
To na tarbiyya, yauwa,
Wato ka koyi wani abu na tarbiyya kenan na cewa ilimi a girmama ma ilimin kansa wajen shigar da za ka yi da wannan littattafan da za ka ɗiba da malamin shi kansa.
a girmama iliminsa, yauwa, littattafan da za ka ɗeba, eh.
To, duk da wannan ba ka san wannan.
Duk da wannan ban san su ba amma da na shiga karatun duk na fahimci wannan.
Mm. To, masha Allah. Na'am, to abu na gaba shine a ɓangaren abin da ya shafi shi karatu, musamman karatu dama da ake magana na matasa, wanda ka ga shi ne zai zamto a kaman taimako da haske a gare su su matasa musamman karatun nasu.
Eh, eh,
Kai wane hange kake yi misali a ce yanzu matasa Sun zauna babu karatu. Kwata-kwata an daina karatu, musamman in ka koma makarantu yanzu za ga ɗaliban ba sa karatu yadda ya kamata, tun daga ɓangaren na addini ɗin da na boko ɗin.
Na boko, eh.
Za ga ba sa mai da hankali, abun ba kyau.
Hankali, eh.
Wane hange kake gani cewa in al'umma ta tafi a haka, wannan yanayin rashin karatun, domin su matasan su ne za su zamto mai ƙashin bayan al'umma nan gaba, su ne shugabanni, su ne iyaye ko?
Su ne shugabanni, su ne.
To wanne hange kai kake akan wannan?
Yauwa. Ai hangen da nake yi kawai shine in dai da matasan da za su yi karatun, to gaskiya ina ga ƙasar nan za ta ci gaba.
Mm. Mm. To,
Musamman ma aka yi suka yi na addini da kuma saboda yanzu dan an fi yin duk an fi girmama kasan ɓangaren boko.
ok, shi boko kenan?
Yauwa, to an fi girmama shi saboda nan.
Wato abin da kake so ka ce a nan shine ashe matsalar da muke samu a ƙasashenmu rashin karatun addini ne kenan.
Yauwa, yauwa, rashin karatun addini.
Na boko kawai ake yi.
Na boko ne kawai in mutum ya yi kawai ya ce maka shi yana digiri yana da waye, to amma duk bai san ba wannan ba ne.
Mm.
Tunda wani lokaci akan iya akwai yaran da za a iya ce musu ai ku bar bokon nan kawai, ai ku bar islamiyyan nan kawai, amma da safe za ka ga ƙarfe 6 an tashi an riga an musu wanka, jiran kawai lokaci ma ake.
Mm. Shi Islamiyya. To,
Amma in islamiyya ne sai 4 za ka gani, tun 2 ake zuwa sai 4 za ka ga yaro ya zo. In ya zo a ce ba za ma a ba ma san, amma in boko ne da sassafe an riga a je a tashe ka za ka tafi.
To a ce a kora shi ma ba za ma a abun nan ba. A shirya mai abubuwa, abinci da komai.
To yauwa, to abinci da komai a saka ma a food flask. To amma shi kuma ɓangaren Arabiyya kuma ba a cika ba shi wannan muhimmancin ba.
Mm.
To da a ce matasan za su koma su yi wannan karatun addinin gaba ɗaya biyun, to gaskiya za a ci riba a rayuwa.
Mm. Gaba ɗaya guda biyun. Na'am, masha Allah, da duk wannan matsalolin da ake fuskanta,
Yauwa, da duk wannan matsalolin duk ba a fuskanta ba, musamman ma rashin ilimin addinin dai kawai shi yake kawo duk wannan abubuwan.
duk wannan abubuwan kenan. Shi irin zaluncin da shugabanni suke yi, ko?
Yauwa, duk rashin karatun addinin,
Eh, da me za a samu rashin imani da ake yi, kamar wani da aka samu ya kashe ko abun nan wata ɗaliba.
rashin imani. Yauwa, yauwa, to amma duk da karatun addini za ka dinga tuna an hana kaza, Allah ya hana kaza, Allah ya hana kaza.
Mm, za ka hararo Allah ya ce a aya kaza, kaza, Allah hadisi.
Duk yauwa, to aya kaza, yauwa, to duk da ka yi karatun addinin ba iya boko ba, to duk da za ka ci za a cimma riba, duk za a magance wannan matsaloli.
Mm. Duk wannan za a magance wannan matsaloli. To, a gaɓa kusan ta ƙarshe, kafin zan sa kai mana karatu yanzu, ko da ayoyi 10 ne haka, daga nan kuma sai mu zo mu abin nan da yake abin da ya shafi a saƙo na ƙarshe da za ka ba masu sauraro. Zan so mu ji karatu na wannan bawan Allah da kuma abin da zai biyo baya bayan ya karanta mana Ƙur'ani, mu ji irin ƙira'a da kuma shajja'a ɗalibai da zai wajen karatun Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, mu muna son Ƙur'ani sosai, kuma ma'abotan Ƙur'ani muna son shi. Kamar ni musamman personal, wanda kusan ɓangare na ne, ina son in ga yaro ko matashi yana karatun Ƙur'ani, baka ji yanda nake jin farin ciki ba. A ce gashi yana karatu, abu ne mai daɗi, zaka ji yana kwantar maka da zuciya, zaka ji kana son sa shi mai karatun saboda mai Ƙur'ani.
Wannan haka ne.
Kuma Ƙur'ani saƙon Allah ne ko?
Wannan haka ne.
Ƙur'ani na manzon Allah ne ko? Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka ne.
Kuma an ce su ma'abota Alƙur'ani su ne ahalullahi wa kasatu ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne ‘yan fadar Allah, ‘yan kusa da Allah, kuma keɓantattun Allah. Ko da a duniya ana ganin ba wani abu ne, to suna da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin girmama su girmama Allah. Kuma suna ɗauke da babban saƙo. Mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Ƙur'ani mafi girma. Duk wani annabi an bashi mu'ujiza, amma mafi girman mu'ujizan manzon Allah ita ce Alƙur'ani. Wanda ya riƙo da shi aka ce za ka yi gaskiya. Idan kai magana da Alƙur'ani za ka yi gaskiya.
Haka ne.
Idan kai hukunci da shi za ka yi adalci. Idan ka riƙe shi za ka shiryu. Idan kai magani da shi za ka samu magani. Ko? To haka dai Ƙur'ani yake. To don haka muna so domin mu shajja'a ɗalibai da sauran ɗalibai irin mu wajen karatun Alƙur'ani. Mu riƙe Alƙur'ani ya ku ƴan uwa. Domin Alƙur'ani shine zai haska ƙwaƙwalwar kowa. Ko da bokon za ka yi, in kai Ƙur'ani. Muna gani da yawa ɗaliban da suka yi karatun Alƙur'ani ɗin za ga suna yin fintinkau a sauran ilimummuka saboda Ƙur'ani ya buɗe ƙwaƙwalwar. Ƙur'ani ya haska zuciyar. Sai ga duk abin da mutum ya sa gaba na ilimi ya zamto ya tsere, ya yi tsere a kan sauran ɗalibai ga wanda bai karatun Alƙur'ani ba. To ya ku yanzu mutane a yanzu an waye. Da yawa wanda suke 'yan bokon ma suna kai 'ya'yansu ne su fara karatun Alƙur'ani. 'Ya'yanku ku buɗe musu ƙwaƙwalwarsu da bakinsu da harshensu da karatun Alƙur'ani. To kuma komai sai ya sauƙaƙa a gare su. Ba tare da ɓata lokaci ba zan so daga Muhammad Ubada, wannan a Ubada Muhammad Alhassan zai karanta mana Alƙur'ani ko da aya 5 ko 10 ne insha Allahu ta'ala. Na, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما
Ma khalaqa.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Mm. Mm.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Mm.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني
Mm.
ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟
Mm.
ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Mm.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء
Mm.
وكانوا بعبادتهم كافرين. أم يقولون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات
Wa idza tutla. Mm.
قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه؟ قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Mm.
هو أعلم بما تفيضون فيه.
Mm.
كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Mm. Masha Allah, masha Allah. A wannan karatu sai ka ce abin nan, masha Allah. A wannan ƙira'a ta yi. To ya ku ƴan uwa, kun ji fa karatu yanda yake. Aka karanta mana, aka rera mana a karatun Alƙur'ani akwai daɗi. Ba ka ji shauƙi ba a lokacin da ake kamar me? Kamar ka a daina, kamar a ce a karanta mana izu 10 a lokaci ɗaya saboda daɗinsa ko? To a ƙarshe muna godiya ga shi wannan bawan Allah da ya kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka. Muna masa fatan alkhairi kuma Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan kuma zan so ya ba mu saƙo na ƙarshe ga mu kanmu da sauran 'yan uwa ɗalibai da wanda saƙo zai ba mu muhimmi wanda za mu riƙe shi mu aiki da shi a rayuwarmu domin ya amfane mu insha Allah.
Gaskiya saƙon da zan bayar ni akan abu ɗayan nan ne dai, maganar wannan karatun addinin.
Na'am. Mm.
Da ace su matasa za su dawo gaskiya, mu kenan matasa za mu riƙe karatun addinin nan.
Mm.
Gaskiya zai taimaka mana kuma zai kawo mana ci gaba a ƙasarmu.
To, masha Allah.
To shi ne saƙon kawai da zan bayar akan dai wannan karatu ne na addini.
Mm.
Saboda duk karatun addinin ne yake kawo duk wani abun in mutum yayi sai ka zata kamar ba a hayyacinsa yake ba, ba a hankalinsa yake ba.
Mm.
Mutum yayi wani abun gaba ɗaya dai, yauwa, suna fitowa suna yauwa su zagi wancan su zagi wannan a titi, a titi za ka wuce ka
Shi ne za ka ga yara matasa a social media suna fitowa suna zagan malamai ko suna zagin su ba girmamawa. Malami mai girma mai ilimi a zage shi saboda ya bata wata matsala.
saboda ya ba da wata fatawa ya wannan.
Eh, kai baka karanta ba, baka da ilimi, ba sashen kake ba.
Yauwa, yauwa, to a ce da a ce ka yi karatun addinin duk ba zai yi wannan ba.
Ka zage shi.
A titi za ka wuce za ka ga wane ya zagi wancan. Zan ci ka, zan ci ka duk irin wannan zagin duk da a ce da ilimin addini ba control da kuma rashin da sakaci kuma na iyaye ma.
Mm. Da rashin ba control ɗin na addini.
Wani abun duk da sakaci na iyaye, yauwa.
To, wato har da iyaye. To.
Wani a gaban iyayensa ma yana iya zagin ba a kwaɓar shi to amma duk dai da taimakon iyayen dai da kuma wannan taimakon karatun addini in Allah ya yarda Za mu ci nasara.
Mm. Sai ka ga duk wani abubuwan ba su da To wannan shi ma matashi ne ɗan uwanku, wala Allah ban san ko zai iya gaya mana shekarunsa ba domin ya zamto kamar izina ga sauran ɗalibai.
Duk wannan abubuwan babu su.
Domin su ce ga ɗan uwanmu ɗan shekara kaza, ni wataƙila ma na wuce shi ko kuma ban kai shi ba ko? To wannan zai za mu so mu je kamar zai kai alal aƙalla shekara nawa yanzu?
Wannan haka ne. Mun kai shekara 18.
Ok, shekara 18, kaga yana kan ganiyarsa kenan ko?
Eh.
Lokacin da ya kamata. Da duniya za ta yi mai daɗi ko?
Eh.
A ce yanzu an tsince shi a wajen can kaza. Wajen bal kaza ko? To amma duk da haka bai yi wannan ba.
Eh.
Yanzu yake ganiyarsa da ƙarfinsa da jin samartakarsa. To amma sai ya jefar da wannan. Zai yi amfani da damarsa insha Allah ta samartaka ya ga ya cimma ya samu tsufa mai kyau. Ko? Dama an ce ba a tsohon banza ko?
In Allah ya yarda.
Sai dai me in an samu yaron banza ko?
Eh. A bincika bayansa, eh.
Ya lalata ƙuruciyarsa a shirme da sauransu.
Ta lalata ƙuruciyarsa, eh.
Kuma bari in ba ku abu guda ɗaya. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutane guda bakwai ɗin nan za su shiga me inuwar al'arshin Allah ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Inuwar al'arshin Allah. Eh.
Ranar da ba wata inuwa sai ta Allah ɗin, za a sauko da rana ƙasa ƙasa. Daga ciki sai aka ce shabun na sha'afi ibadatullahi ta'ala ko?
Eh.
Da matashin da ya taso akan bautar Allah maɗaukakin sarki tun da yana yaro har ya tsufa yana bin Allah, yana biyayya ga Allah. Ba wai sai da ya tsufa ya ce a'a kai na ga na kusa mutuwa ina dosar kabari ko bari in tuba in dawo ga Allah ko?
Eh. Bari na tuba na dawo da Allah.
To bai wannan ba, duk da zauƙin wannan da zaƙin samartaka bai sa ya kauce daga hanya ba.
Eh.
Wannan abin alfahari ne kamar yadda ya gaya muku shekarunsa, to kuma ire-irensa da wanda ba su kai shi ba ma ku yi amfani da irin wannan hanya da ya bi da irin wannan tafarki da ya bi. Gashi dai mun ji karatu kamar me masha Allah, karatun Alƙur'ani ba ma a taɓo hadisi ba ko ɓangaren hadisi da sauransu. Shi ma zan so dai da ko wani ɗan hadisi ya ba mu guda ɗaya kafin mu rufe.
Zan dai ba da hadisin da kowa ma ina ga ya san shi akan zagin iyaye.
Na'am. To,
La'anallahu man la'ana walidai.
to, eh.
Yauwa. Duk mai zagin iyayensa ba zai shiga aljanna ba saboda yanzu gaskiya zagi yayi yawa.
Wato Allah ya la'ance shi ko?
Yauwa, to zagi yayi yawa gaskiya yanzu.
To, to shi zagi shine kace ka ci kazanka, ka ci kazanka koko koko a'a cin mutunci da sauransu shi ma yana shiga cikin zagi.
A wannan to shine hadisin. Yauwa, to duk dai duk shi ma duk zagin ne ai. Ai in ka ci mutuncin mutum shi ma kamar ka zage shi ne ai.
To, wato shine duk ma'anar zagi kenan.
Duk ma'anar zagi kenan.
Sannan kuma da aka ce zagi, a mutum ya zagi baban wani, kai ma ya zagi, da kun zagi iyayenku ko gaba ɗaya kamar yadda hadisin ya nuna.
Duk kun zagi iyayenku tunda an ce duk wanda ya zagi iyayen shi kawai ba naka ya zaga ba, nashi ya zaga.
Eh, Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa.
Yauwa, Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. To kaga kuma in ka zagi wani in bai rama ba naka ka zaga, to kuma ka yauwa shi ma in ya rama shi duk kun zagi iyayenku gaba ɗaya kenan.
Naka ka zaga kenan. Shi ma in ya rama duk kun zagi iyayenku gaba ɗaya. To kaga wannan hadisi ne yake nan ma'ana da wancan hadisin sibabul muslimi ko fusuqun wa qitalu kufur.
Wannan hadisi ne shi ma. Eh, fusuƙun. Eh, kufrun. Eh, hadisi ne.
To kaga shi ma wannan hadisi ne ko? To kun ga ɓangaren hadisin nan ma ba a bar shi a baya ba. To abin da yana shauki yana ta kama ni, shi yasa kuka ina cewa zan muku sallama to amma ban muku ba. To ɓangaren abin da ya shafi fiqihu. Fiqihu shi ma ya kamata mu ɗan taɓa ko kafin mu rufe. Shi kuma me wacce ɗan matsala za ka ba mu a ɓangaren abin da ya shafi fiqihu? Na'am, shi ne fiqihu dai ibadat ko?
Eh.
Abin da ya shafi ibadat. Kuma wannan shirin da kuke gani kai tsaye na gayyato shi. Sai da ya zo ma na ce masa zo ka zauna mu shiri da kai. Ba ya zuwa ya shirya ba. A yanzu na ce kai wane zo ka zauna, bai kamata ka tafi ba. To kaga wannan abun ya nuna cewa ko da an shirya ko ba a shirya ba insha Allah za a samu wani abu na karatu ko saboda an yi shi.
Insha Allah za a samu wani abu na karatu. An yi shi. Eh.
To shi yasa to ɓangaren fiqhu me za ka iya gaya mana wata matsala abin da ya shafi?
Eh. Ɓangaren dai fiƙihu dai duk dai zan iya bayarwa dai kamar akan irin matasa haka dai.
Na'am.
Duk dai akan matasan dai zan bayar.
Mm. Eh.
Wani yanzu in ka bibiya ma bai san taya zai yi wanka ba.
To wankan janaba kenan?
Yauwa, bai san taya zai faro ba ma. Saboda duk dai yauwa da me yake daga ina, me ya faru za ka yi, me ya faru za ka yi kaza wani bai sani ba.
Da me yake sa wankan? To ko za a ɗan gaya mana abin da yake ɗan wajabta wankan wasu daga ciki?
Yauwa.
Kamar misali wanda in abu ya same ka zai wajibi ne kai wanka?
Eh.
Na'am. Na'am. Kamar misali janaba mana ko?
Eh.
In ta samu mutum ba tana sa mutum dole yayi wanka ba irin waɗannan kamar haiza ko?
Eh. Eh.
To kaga wannan idan ta same ka dole kai wanka ko?
Eh.
Da siffa yanda ake bi wajen wannan wanka ɗin ko?
Sifa, eh.
Eh to.
To haka ne.
To ɓangaren wannan fa.
Eh.
To shikenan.
Eh.
Kana so ka tafi? To masha Allahu ya yi ƙoƙari ƙwarai kuwa, muna masa fatan alkhairi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara buɗe ƙwaƙwalwarsa Da ƙirjinsu, ya ƙara tabbatar masa da karatu na Ƙur'ani da sauran karatuttuka. Wannan abin alfahari ne kuma abin farin ciki a ce matasa irin waɗannan su riƙe tafarki mai kyau, tafarki na ilimi. To insha Allahu in dai al'umma ta ɗauki irin wannan tafarki da muka gayyato wannan bawan Allah, to lallai al'umma za ta zauna lafiya kuma za a samu alkhairai da tarbiyya da kuma dattijai a cikin al'umma wanda za su tafiyar da al'umma cikin alkhairi da zaman lafiya. Muna masa fatan alkhairi. Insha Allah a shiri na gaba za mu gayyato muku ire-iren su da kuma sauran malamai ma, domin shi ma za mu sake gayyato shi nan gaba insha Allah domin ya sake ɗora mana bayani na gaba insha Allahu. Daga ƙarshe muke muku addu'a da fatan alkhairi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.